بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين.
Na'am.
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin. Amin.
وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna Lahadi 9 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Darasinmu na tafsiri muna cikin Suratul Ma'ida, mun kwana aya ta 50, mun tashi aya ta 51.
Na'am.
A alaƙar da take tsakanin ita wannan aya da za mu tashi da ayoyin da muka kwana a kai a jiya shine yayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hakaita mana cewar Ahlul kitabi sun bar aiki da Attaura, sannan mutanen Annabi Isa su ma Ahlul kitabi su ma sun bar aiki da Injila.
Na'am.
Kuma Allah ta'ala ya yi hukunci a kansu da cewa su kafirai ne, azzalumai ne, fasikai. To a nan sai Allah ya tsautar da mu a cikin waɗannan ayoyi da aka ja wajen jibintar Yahudu da Nasara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan sai Allah ya ƙidaya mana irin laifukan Yahudu da abin da suka tuhumci zati maɗaukaki, zati abin tsarkakewa da shi na daga mummunan zance da mummunan aiki.
Na'am.
Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, ya ku muminai, la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudawa, kada ku riƙi Nasara su zama muku wato majibintan al'amura.
Mm. Na'am.
Allah ta'ala ya hana muminai su jibinci Yahudu, su jibinci Nasara, ya zama su taimake su, su nemi taimako daga gurinsu, su zama akwai wata tatacciyar ƙauna da soyayya a tsakaninsu, sannan ya zama sun mu'amalance su irin yadda za su mu'amalanci muminai.
Na'am.
Allah ya ce muminai kakku wa Yahudu da Nasara haka.
Na'am.
Ba'duhum awliya'u ba'd, shashin su ne majibinta shashi, amma ba ko ba.
Na'am.
Musulmi daban, ba Yahudi daban, ba Nasare daban. Ba Yahudi da ba Nasare idan za a yi wa musulmi tuggu, uwa su ɗaya ubansu ɗaya. Hum yadun wahidatun alal muslimina, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya in za su haɗi kai a cutar da musulmi, duk wani rabe-rabe da ƙiyayya da take tsakaninsu ajiye shi suke gefe, su haɗu su haɗa kai Dan a cutar da musulmi.
Ƙwarai.
Sau da haka suna wannan haɗin kai saboda dama sun haɗu a kafirci da ɓata. Shi kuwa kafirci addini ɗaya ne. Duk kafirci, alkufuru millatun wahidatun. Yawwa, kafirci addini ɗaya ne, da ba Yahude da ba Nasare da ba Maguje da duk mai bautar wuta da mai bautar rana da duk wani wanda yake da wata bauta, duk kafirci addini ɗaya ne, dukkaninsu kafirai ne. Ba'duhum awliya'u ba'd. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, wanda duk ya jibince su daga cikin ku ku musulmi, to fa innahu minhum, ka kan ya fita daga cikin musulmi, shi ma ya zama dan cikin su. Min jumlatihim wa hukmuhu hukmuhu, ya shiga cikin su, hukuncin sa hukuncin su. Jarullah Az-Zamakhshari ya ce wannan wato kausasawa ne daga Allah tabaraka wa ta'ala da tsanantawa wajen nesatar wato wanda ya saɓawa addini a nisance shi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce la tara anaruhuma, kai nesa da kafirai, kada ma fitilar ka ta dinga gano fitilar gidansa, fitilarsa ta dinga gano fitilar gidanka. Kada ma a samu haka kusanci ya kai har hasken fitilar ka yana hasko tasa, kai ma tasa tana hasko taka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a samu haka tsakanin ka da Yahudu, kada a samu haka tsakanin ka da Nasara. An fahimta? Saboda me? Saboda zaka cutu da me? Da wannan ɗabi'ar. A ƙaro shi, a ƙaro, a mai da shi yadda yake, saboda a prism ne ake. Za a cutu sosai. Ba Yahude ka zauna da shi zai cutar da kai, ba Nasare ka zauna da shi, shi ma zai cutar da kai. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar kada a zauna da su. Da haka malamai sai suka kasa zama da su Yahudu ɗin gida biyu da Nasara. Zama na farko wanda zai iya taɓa ma addininka, wannan haramun ne, wannan zaman wajibi ka ƙaurace masa. Zama na biyu shine anta mutamassikun bidinika, kana riƙe da addininka, ba za su iya maka tasiri ba a yadda kake gani da irin yadda ka fahimci addini da yadda ka riƙe addini, to wannan kuma karahiya ne. In ka zauna ba komai, amma da za ka ƙi zaman da shi ya bi. Ina ba ta an fahimta. So da haka Allah ta'ala ya ce inna Allah la yahdil qawmaz zalimi. Allah tabaraka wa ta'ala baya shiryar mutanen da suke azzalimai, baya shiryar su zuwa yin imani. Wato ayar Allah ta'ala ya ce la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. To al yahud an nasara awliya duk maf'ulai ne ga fi'ilin tattakhizu. La tattakhizu, kaga al Yahuda wan nasara kaga sun zamo maf'ulun awwal kenan, awliya kuma maf'ulun sani ko? Yawwa, kaga kenan shi wannan fi'ilin yayi ta'adda zuwa maf'ulai guda biyu. To wannan yana nuni afsa cewar a shari'a, inji Qurtubi, ya ce a yanke wata muwalati tsakanin musulmi da bayahudi, ko tsakanin musulmi da banasari, ko tsakanin musulmi da gaba ɗayansu. Bayanin haka ya ce ya shuɗe cikin suratu Ali Imran. Duk da wasu suna ganin cewar ayar ta taro har munafiƙai ma, an fahimta, ko kuma ayar nan da aka ce ya ayyuhallazina amanu ma, wato munafikai ake nufi, ba imani wanda ka sani na shari'a ba. Ya ayyuhal ladzina amanu bi zahirihim wa lam tu'min qulubuhum ko bawatinuhum. Ya ku wanda kuka yi imani da zahirinku, a fili kuke nuna mu'mine ne, amma zukatanku kuma kafirai ne, munafikai kenan. To fa kada ku riƙi Yahudu da Nasara majibinta, saboda me? Sun kasance suna riƙar su ɗin majibinta, suna ba su labarin sirrika na musulmi. Shi yasa wasu suka ce ayar ta sauka kuma cikin Abi Lubaba yayin da a ƙadiyar Banu Quraiza da ya je ya nuna cewar in ba su musulunta, in ba haka ba kamar za a yanka su.
Na'am. Na'am.
Saboda haka an rawaita haka da Ikirma. Imamu Suddi ya ce wannan ayat ta sauka a cikin ƙissar Uhudu, yayin da musulmi suka ji tsoro har sai da aka samu wasu mutane daga cikin wato musulmi suka nufi su je su ƙulla wato alaƙa mai ƙarfi ta ƙauna da ƙawance da Yahudu da Nasara. So da aka sai wannan ayat ta sauka. Wani ƙaula aka ce ta sauka cikin wato Ubadatu bin Samit da Abdullahi bin Ubay bin Salul. So da aka kamar da aka sauka su aka yi wa gargaɗi. Na haka shi Ubadatu da ya wannan ayat ta sauka shikenan duk wata alaƙarsa da Yahudu da Nasara sai ya yanke ta. Amma shi wannan munafikin Ibnu Ubay dan Salula ya ci gaba da yin alaƙar bai yanke ba. Me ya ce? Sai ya ce inni akhafu an tadura dawa'ir. Abin da yasa ba zan daina alaƙa da Yahudu da Nasara ba saboda ina tsoron kada wato kewaye ya kewaya. Ma'ana dai wata rana ya zama na yadda da yanzu musulmi ne suke da nasara suke da fawa, kada a je wata rana wato abin ya juye ya zama Yahudawa su ne da ƙarfi. To idan na rabu da su kuma lokacin zan wato sha wahala in fuskanci matsala. Amma in na raba kafa ina nan ina nan, kowaye yayi nasara dai mu muna nan lafiya lau.
Mm.
Eh, ruwa ta sha shi a nasa tunanin.
Na'am.
To shine aka ce ayat ta sauka a kansa. Amma shi sayyidina Ubadatu bin Samit, Allah ya kara masa yadda, sai ya yanke duk wata alaka da take tsakaninsa da Yahudu da ayat ta sauka.
Amin. Na'am.
Ce ba'dhum awliya'u ba'dhin ko yawwa.
Na'am.
Saboda haka wannan ya nuna cewar akwai muwalati tsakanin Yahudu da Nasara. Kai har ma Yahudu da Nasara ma sa iya yin gado tsakaninsu, tunda Allah ya ce ba'dhum min ba'd.
Na'am.
To mas'ala ta biyu da Allah ya ce man yatawallahum minkum, menene muwalat din? Ko me muwalatul Yahudi, me muwalatun nasara?
Mm.
Shine wato wa man ya'duduhu alal muslimina, wanda duk zai karfafi Yahudu akan musulmi, to fa innahu minhum, wannan dan cikin su ne, ƙarya yake, ba Yahudi ne kawai.
Na'am. Na'am.
Wanda za a haɗa kai da shi musulmi ne shi ya ƙarfafi Yahudu akan musulmi, an fahimta?
Na'am.
To wannan shi ma ba Yahudi ne, ko da kwa ya amsa sunan musulunci ba Yahudi ne. Wannan shine abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya a yanzu haka.
Na'am.
Akwai wasu shugabanni, wato abin da Busiri ya faɗa akan haƙƙin Banu Umayyata, to har yau ya ja gezarsa yana nan yana bin wasu shugabanni a Gabas ta Tsakiya ɗin nan, kada khana a hadakar ru'asa ɗin nan.
Na'am. Na'am.
To har yau wannan magana tana nan tana ci gaba da aiki akan shugabanni, cewa ya Rasulullahi alaihi salatu wassalamu, shugabanni sun wacce amanar alƙawarinka. To har yau tana nan. Akwai shugabannin da musulmi ne amma haka da haka suke da Isra'ila. A yanzu nan fa da ake ciki a yanzu, a halin yanzu, Isra'ila ta hana a shigarwa da Falasɗinawan Gaza abinci,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ta nemi su azaba da yunwa.
La hawla wala quwwata.
Yanzu kuma a yau ɗin nan, ɗazu-ɗazun nan BBC ta wallafa cewar za su katse wa Gaza wutar lantarki.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai abin da ake so dole dole su fita su bar garin. Shugaban ƙasar Amerika ya zo ya mamaye garin, ya karɓe, ya gina gurin yawon buɗe ido. Su kuma a mai da su Urdun, a mai da su Misira. To Urdun ɗin da Misira a yanzu da aminan Yahuda ne, shugabannin da aminan Yahuda ne a yanzu haka.
Na'am.
Shi wannan Sisi ɗin su suka ɗora shi, Yahudawan suka sa shi, ya kawar da Mursi ai. Saboda shi Mursi ɗin barazana ne a gurinsu, don shi irin ƙofar da ake samu ta Misira ɗin a shiga a cuci musulmi, shi ba ya toshe ta, ba zai ba da ba. Kuma ya tsaya kai da fata cewar cin kashin da ake wa Falasɗinawa dole sai an daina.
Saboda haka suka haɗa kai da shi wannan na Misira ɗin, aka kawar da Sisi ɗin bayan an ɗaure shi aka kashe shi. Saboda haka yanzu aka ci gaba da alaƙa ta mutunci da girmamawa. Ita kuma Amerika tana ɗaukan kuɗi masu nauyi tana ba su. Da haka lokacin da ya ce za mu tashi ya sunansu su mutanen Gaza mu da su Misira da Urdun, ta yi ai dole su karɓa, in ji shugaban Amerika. Dole su karɓa saboda ai muna ba su hamsha, muna ba su kuɗaɗe maƙudai, don me za mu nemi abu mu ce za mu yi kuma su ce ba za mu yi ba. Abin da ake ciki kenan. Kuma ina tabbatar muku Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai shi zai hana shi cimma wannan ƙudurin nasa. Amma waɗannan duka ba wani wanda ake da hope, ba wani wanda ake da hope a kansu. Wanda suke tsaya musu a yankin nan Iran ce kawai. Ita kuma Iran a wannan abubuwan da aka yi ɗin nan sun ɗan kakkarya ƙarfinta. Sun kakkarya ƙarfinta. Na farko sun karɓe mata Siriya. Siriyan nan kuma muhimmin guri ne, hanya ce da Iran take amfani da ita wajen isar da makamai zuwa ga su ya mutanen Yemen da Hezbollah da suke cikin ƙasar Lebanon. Saboda haka to sun datse Siriyan nan, an cire shi wancan Bashar el-Assad. Saboda haka kuma sannan Hassan Nasrallah a wannan abun sun kashe musu shi a wannan 'yan rigimar. Saboda haka Lebanon ɗin ta yi rauni. Wanda suka rage masu ɗan ƙarfi su ne Houthi ɗin nan na Yemen. Su ne suke ɗan, wato su ne suka tsare Albaharul Ahmar tun da aka, wanda suna ɗaya daga cikin wanda suka sa aka sassauta wa Gaza ɗin. Saboda tun da aka yi ilanin yaƙi kan Gaza, su kuma suka sanar da cewa babu tsinannen jirgin da zai ƙara zuwa na ruwa dai ya tafi Isra'ila ya wuce, ƙarya ne. Ba kwa jirgin da ya ƙara zuwa ta Baharul Ahmar ya zo ya wuce. Dubu jirgin ruwan da zai zo sun baro shi. To wannan bala'in da suka sa, kuma an yi amfani da makamai na zamani iri daban-daban don a hana, a tsorata su, Allah ya hana. Na ce, o, shi yasa ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashe al-imanu yamanin kenan, al-hikmatu yamaniyatun. Ya dinga musu kirari mutanen Yaman a hadisai malam, dinga musu addu'a. Waɗannan suna a Najd ɗinmu, manzo Allah ya ƙi yadda ya ce Allah kai albarka cikin Yemen ɗinmu da Sham ɗinmu, sai da Najadinmu manzo Allah ya ƙi. Ya ce Najadu a nan zalazulu suke, hunaka zalazulu wal fitanu wa hunaka yazharu qarnu shaytan. Ya ce duk wasu rigingimu da fitintunu daga nan za su tashi, kuma ƙahon shaiɗan ma a nan zai fito. Ita ce Riyadh ɗin nan ta yanzu, inda gidan shugaban ƙasa yake. Sau da haka wannan ayar tamaman ana nan, wasu ma shugabannin auratayya ta haɗa su da Yahudu ɗin. Sau da haka jira suke su mutu ma ba Yahudi ya zama shugaba. An haifi 'ya'yan Yahudawa duk a cikin Larabawan, auratayya ta kai su. Sau da haka a duba a ga yadda suke ba wa fannin nishaɗi, suke ba wa fannin nishaɗi muhimmanci.
Bismillah.
An fahimta, fiye da kuɗin da za a taimaka wa su. Yanzu to shikenan duk ƙasashen ƙimbal Arabiya, saboda Allah in suka haɗu, Isra'ila nan fa ita kaɗai aka zo aka saka musu a yankin nan, ita kaɗai ce, sai ta gagare su.
Ina.
To dukkaninsu suna da alaƙa mai ƙarfi da Amerika da ba za su iya juya mata baya ba, ana tsoronta. Amma don mai abinci mu 'yan uwanmu musulmi ku ce ba za mu kai musu abinci da magani ba? Muna ji muna gani. Kuma don me ma za a yi shekara 1.5 ana kashe 'yan uwanmu musulmi, mu kuma muna shagali ba abin da muka fasa. 'Yan uwanmu musulmi wasu tsinannu suna kashe su, muna ji muna gani. Ƙananan yara da mata an kashe sama da 40,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana ji ana gani, ba tattalin arziki ne ba a da shi ba, ba makamai ne ba a da zuwa, amma an ja an ja an kame shi kenan.
Rantsatsiyar baƙar addu'a ma ba za ka ji a harami ana yi wa mutanen nan ba, ana yi wa Yahudawan nan ba za ka ji ba. Rantsatsiyar baƙar addu'a a tsaya ana yi ba za a yi musu ba. In kuma ka cika magana da ma ana da ake son ma a dawo da alaƙar wa Isra'ila da Saudiya ma, sai da aka sa wani limami ya yi huɗuba akan muhimmancin haka. Ya yi huɗuba akan haka saboda ana so a dawo da hurɗin diplomasiya. To amma da ke Allah Allah ne tabaraka wa ta'ala, su taron da suka yi a kwanan nan cewar ba su yadda a tashi Falasɗinawa daga Gaza ba, su ƙimmal Arabiya ɗin sun yi taro a Misira, ba su yadda a tashi Falasɗinawa daga Gaza ba, kuma su sun ɗau gaɓaran gina musu duk abubuwan da aka rusa, kuma sun buɗe gidauniya ga duk wanda zai ba da tallafi akan abin. To wani lamari na Allah, tarayyar Turai, ƙasashen Europe, Germany, Faransa da shauransu, sai suka ce suna goyon bayan wannan tsarin na shugabannin Larabawa da suka kawo.
Na'am.
Su ma ba sa goyon bayan a tashi Falasɗinawa daga to amma kariya ta Allah kenan.
Na'am.
In Allah ya so ya baka kariya, ya baka kariya da maƙiyinka.
Gaskiya.
Me yasa suka yi haka? Abin da yasa suka yi haka, wai ramawa America, ramawa suke abin da America ta yi musu akan Ukraine.
Na'am.
Yaƙin da ake na Ukraine da Rasha. Rasha yadda Yahudawan nan suka yi rashin arziki a Isra'ila, a Gaza, to haka su shi ma Vladimir Putin shugaban Rasha ya yi rashin arziki a Ukraine ɗin nan. Ya yi ɗaya-ɗaya da ita, ya yi fata-fata da ita. To kuma su Europe suna goya wa Ukraine baya. America duk sanda waccan gwamnatin tana nan ana goya wa Ukraine baya, da wannan sabuwar gwamnati ta zo ta wannan shi, to shi sai kuma ya haɗe kai da Rasha. Ake ƙulla alaƙa da waye da waye, sai ya zama duk wani sulhu da za a yi babu ƙasashen Turai. Bayan a yankinsu ake yaƙin, amma kuma babu ƙasa ko ɗaya, sai aka zo Saudiya a nan a Riyadh. A nan aka zo aka haɗa aka yi sulhu. Ba a kirawo shi shugaban Ukraine ba, sannan ba a kira ko shugaba guda ɗaya na Europe ba. Wannan abu ya bakanta musu. To shine su ma za su yi amfani da wannan, tunda kai ma kana so ka karɓe Gaza, to mu ma bari mu haɗe kai da Larabawa mu ce ba a yadda a karɓe Gazan ba, sai dai Larabawan su gina wai dan arama.
Na'am. Na'am.
To haka al'amarin Allah yake, zai ishe wa muminai ƙitali.
Mm.
To amma duk tsoro ne suke yi.
Na'am.
Tsoro ne suke yi na cewar la yab'athanna ila yawmil qiyamati man yasumu su'ul azab ɗin nan.
Mm.
An fahimta, shekarun sun karato, yawanci duk shekara 80 ne.
Na'am.
Kan 100 ya cika, yawanci 42. Ai zaka ga 40 na sanatan yatihuna fil ardi, ba ita aka dinga musu ba.
Na'am.
To su suna gadan bala'i a 40 40.
Na'am.
To 40 din ta to 2027 ne daga wancan 80 ɗin bala'in da suka sha, wancan abin da aka musu.
Na'am.
To 2027 ne za a shiga shekara 80 da yi musu wancan. To shi ne da hankalinsu ya biya tashi. Ake ta wannan yauwa, ake ta wannan fuffuke-fuffuken ake ta yi. To shi kuma Allah ba a guje masa yi, tabaraka wa ta'ala.
Mm.
To ala ayyi halin dai, wato akwai shugabanni waɗanda suna nan, wato kawai dai da rigan musulunci ake ganin su, amma rantsatsin kafirai ne kawai.
Subhanallah.
Eh, duk abin da ake wa musulunci da abu da su ake haɗawa a haɗa baki a yi, su kuma abin da suke so kawai a bar su a mulkin. Sun zaɓi duniya akan lahira, akan mulkin za su yi komai. Kuma yawanci za ka ga duk bakinsu ɗaya ne, mulkin ya fi musu muhimmanci. In za a taɓa mulkin nan sukan iya ba da komai, sukan iya ba da komai a ƙyale musu mulkin nan saboda sun ji daɗinsa. Muwalatin da yake tsakani yanzu, magana ake ta wata yarjejeniya da za a ƙulla da Saudiya da Amerika ta kai ta dala tiriliyan 1. Yanzu wancan aka yi na dala miliyan 500. Shi shugaban Amerika ya ce waya kawai ya ɗauka, a wayar 'yan mintuna ya ce ya ƙulla Hurɗa ta dala miliyan 500 da Saudiya. Ya ce da haka Saudiya aminansa ne, ko a yanzu ma ba abin da zai hana ya zama ita ce ƙasar da zai fara ziyara a matsayinsa na shugaba bayan rantsar da shi. Saboda irin yadda ake ƙulla business na kuɗi. Duk kuma menene ta ba su kariya daga Iran.
To.
To yanzu Iran ɗin nan da za a haɗe da Iran ɗin da Saudiyar a haɗe ƙarfi guda, Alaji, ya kake gani? Ai da musulmi sun zama suna da wani bango da za su jingina da shi. Tunda dai da wahala ka samu wata ƙasa ta musulmi a duniya da take da ƙarfin da Iran take da shi, yana da wahala. Yana da wahala ka samu wata ƙasa ta musulmi. To a yankin, to kuma yana da wahala ka samu ƙasar musulmi da take da ƙarfin tattalin arzikin Saudiya, yana da wahala.
Mm.
Ƙarfin tattalin arziki a duniyar ma, wato sai an su kawai ka san akwai abu na 'yan jarida na kwarmato na ƙarya da su waɗannan turawan suke amfani da shi wajen kwarmata ƙarya, amma ƙarfin tattalin arziki irin na Saudiya ya kai. To a ce an haɗu da Saudiya da Iran a tuta ɗaya ana zaune ana duk wannan rigingimin na ƙasar nan, duk wasu suke kunno mana fa daga Saudiya ta kunno nata, su ma Iran ɗin su kunno mana nasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk su ne, wannan siyasa ce kawai ta abu su suke kunnowa. Saboda haka waɗanda za a yi siyasar da su shikenan sai a karɓa a abu. Mu su baye mu ne addinin mu ba na siyarwa ba.
Gaskiya ne.
Mu ba kuɗi ake ba mu mu yi addini ba. Bayan Allah nan abin da suka ɗora mu a kai bautar Allah.
Mm.
Yawwa, ba wani wata ɗariƙa da ake turo wani kuɗi ko ake turo kuɗi a ce don ku yi ɗariƙar.
Babu. Gaskiya ne.
A'a, mu ne ma in suka zo za mu yi ta ƙoƙarin yadda za mu ciri namu mu ba su, mu musu hidima.
Mm. Gaskiya ne.
An fahimta?
Mm.
Eh, ba wata ɗariƙa da ake turo mata wai kuɗi a ce ana ba da kuɗi ana raba a ɗariƙar dan a yi ɗariƙar.
Babu.
Babu ita.
Mm.
An fahimta?
Na'am.
Saboda addinin mu ba na siyarwa ba ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma duk waɗannan ƙungiyoyin ina gaya muku in aka janye tallafin da yana za su yi, wallahi ba za su iya ba.
Gaskiya ne.
Aka janye maganar kuɗi, wallahi tallahi ba za su yi ba.
Gaskiya ne.
Za su aji ne, ba su iya juro ba. Dan na ga mutumin da yake yana karatu wai an ɗauke wuta wai ya daina yi. Wuta kawai da aka ɗauke wai ya daina yi. To yanzu wannan kaga yaushe zai iya karatu irin na malamanmu na bayan Allah, nan sifiƙa ta murɗe, can abu kaza ya ƙi ƙashe nan ya kawai shi sai komai sai dai ya yi daidai wa daida, sannan ya yi karatu, sannan ya yi da'awa. In abu ba haka ba ba zai ba. An fahimta?
Na'am.
To ka lura su waɗannan da kuma duk abin yana bayan Amerika da Rasha su ma ɗin. Ita ce siyasar Amerika da Rasha ce aka shigo da ita musulmi aka ce wai sunni da shi'a. Waɗannan suka bi bayan waɗannan, waɗancan suka bi bayan waɗannan. Shine duka ake yin abun. Duk kuɗi ake turowa ake bayarwa. Ake turo da kuɗi da kuɗi da kuɗi da kuɗi don a ƙarfafi da'awar. Ai in ba kuɗin, Alhaji kai in ba a sa a midiya an sassaka a rediyo ba, ko ina abin ya karaɗe, waɗannan sun isa a kira su malamai.
Ina.
Sun isa a kirawo su malamai har ma a tsaya a saurare su ba dan da'abun kuɗin ba.
Wani.
To shine kawai.
Na'am.
Sau da aka tafarkin duk asalinsa ga inda tushen yake nan.
Na'am.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda duk ya jibince su ya zamo yana taimaka musu daga cikin ku, to yana cikin su, su Yahuda.
Yahuda.
Yanzu saboda Allah wannan yarjejeniya ta tiriliyan na dala, yanzu taimakon da za ta yi wa Amerikan da Yahudawan ai tana da yawa. Kuma wace yarjejeniya ce, me za a siya ne? Makamai ne ƙarshe za a ci. Ko makaman nan fa abin da ake wai musulmi za a tsorata da makaman. Kullum sai a ta nuna musu Iran ta mallaki kaza, ta mallaki kaza, ta mallaki kaza. Sai a razana su, da an razana sai a ce ku kawo mu mu ba ku makami kaza da makami kaza ku aji. To kuma da hakan in Iran ɗin ta harba makami za ta kai hari, kuma ba a kama makamin nata. Sai dai a yi taɓar na kuɗin, amma ba a kama makamin nata. Ko Isra'ila suka harba makamin baya kamuwa. Ba sun ɗan jaraba ba?
Mm.
Suka harba musu missile 100 da wani abu, A 100 da wani abu bai bi guda uku ne bai tashi bai yi duk kowanne ya yi. To mutum ba zai hankali ba, ya ka hankalta ga to waɗannan damfarar mu kuke, Isra'ila ma da suke mutanen ku kuke kare su, da Iran ɗin ta tashi harba masa, kuma missile ɗin da ta harba ƙananu ta harba, tana da ninkin su uku, ta harba ƙananu kuma suka tashi, to ina ga waɗancan? To mu kuma kun zo kuna ta tsorata mu, kuna ba mu makamai, waɗancan ɗin ma kun kasa kare su, balle kuma mu. To dai sha'anin abun akwai takaici sosai da sosai.
Na'am.
Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, ko inna Allaha la yahdi al-qawma az-zalimin. Sai Allah ya ce fataral ladina fi qulubihim maradun, kana ganin waɗanda a cikin zukatansu akwai maradun, shakkun wani baƙon kenan, ko kwanto da munafunci, kamar Abdullahi dan Ubayyi da mutanensa, yusari'una fihim, suna yin gaggawa cikin wato ƙarfafar Yahudu da taimaka musu.
Na'am.
Yaquluna, in an tambaye su me yasa kuke haka, to ga hanzarin da suke faɗa, ga hanzarin su nan suna faɗa, alhalin suna masu ba da hanzari, suna cewa nakhsha an tusibana da'ira, eh muna tsoron wato hawadisu dari, abubuwan da suke faruwa na zamani, wa shururi da sharorin zamani, kada wata rana Yahudu su ci nasara akan musulmi, ya zama lamarin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cika ba, ya zama ƙarfi daula ta koma hannun Yahudu, kuma su zo su tarkata musu maganinmu.
Na'am.
Da haka shi ya sa muke ci gaba da taimaka musu, muke ba su gudunmawa. An fahimta? Sau da haka nan in mun zo gurin musulmi, inna ma'akum, muna tare da ku. In an je gurin Yahudawa ma, inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. Haka ake rayuwar. In an zo gurin muminai, muna tare da ku. In aka je gun Yahuda suka ce to amma ba ɗazuma gan gurin muminai ba, rabu da su, muna tare da ku, can izgili muke musu.
Oh.
To a haka munafukai suka dinga rayuwa, wai dabara ake yi, dabara. To shine Allah ta'ala yake faɗa, ya ce fatar ladina fi qulubihim maradun yusari'una fil kufri, suna yusari'una bihim, kai suna gaggawa cikin taimakawa Yahudu da Nasara. To sai Allah ya yi musu raddi, ya ce fa asallahu an ya ce bil fati. To haka suke tsoro, suna tsoron kada Yahudu su ci nasara, daula ta da hannunsu. To shikenan, a rabu da su.
Na'am.
Ya kusanta Allah ta'ala zai zo da fatahi, shine fatu Makkata. Wannan bishara ce ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da muminai, da alƙawarin da Allah ya yi musu da cewar za su samu buɗi, za a samu nasara. Yawwa, Yahudu kam za su ji kunya, domin fatahin nan da ake faɗa, to a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai same shi, kuma zai samu nasara kan makiyansa. Allah ya ce fa yusbihu alama asarru fi anfusihim nadimina. A yayin Aw amrin min indi, ko kuma Allah ya zo da wani lamari daga gurinsa, wato ko a zo da fatahin, ko kuma Allah ya zo da wani lamari daga wajensa, shine ya halakar da su da wani umarni daga wajensa wanda babu gudunmawar abin halitta a ciki, kamar Allah ya jefa razani a zukatansu, kamar yadda aka yi a Banin Nadir.
Aw amrin.
Na'am.
Haka Banin Nadir, Allah ya jefa razani, wa qazaba fi qulubihim ar-ru'b, ko
Na'am.
Na'am.
fariqan ta'asiruna wa taqtuluna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa ardan lam taquha, ko so da haka Allah ya jefa razani a zukatan Yahudawan Banu Nadir. Allah ya sa aka kore su daga Banu Nadir din. Kaga wannan Allah ya zo da wani lamari ne daga wajensa wanda ba yaƙi aka yi ba, ba waye ba, Allah ya jefa razani, suka tsorata suka gudu. Kaga aida ba dan razana ba da aka ce korarsu za a yi, ai sai su fidda makamai su ce sai dai a buga yaƙi.
Ƙwarai.
Amma ina, razana da tsorata bata basu sun iya muwajahar musulmi ba. Saboda haka dole suka yi saranda, suka karɓi guduwar, suka gudu. Da haka shine Allah ya zo da wani lamari daga wajensa, fa yusbihu alama asarru fi anfusihim nadimina, sai munafikai su wayi gari suna masu nadama bisa abin da suka ɓoye a cikin zukatansu na wato jibintar maƙiyan Allah na daga Yahudu da Nasara.
Na'am.
To da Allah ayar nan ba ta jagizata ba?
Ja.
Me yasa kuke muwalatin nasara da abu? Ba tsoro kuke yi, tsoron ƙarfinsu ake ba?
Na'am.
Tsoron ƙarfinsu da kuma ganin cewar su waɗannan musulmin raunana ne?
Na'am.
To ai Allah in ya so sai ya zo da fatahi.
Mm.
A yi buɗi a kwafsa yaƙin da za a samu nasara a kansu a kashe su, kamar yadda aka yi a baya ya kawo Hitler ɗin ya yi maganinsu.
Mm.
To ko kuma Allah ya zo da wani lamari daga wajensa.
Mm.
Allah yana da ɗawa'ifu, yana da ɗawa'ifu iri-iri.
Ai da gaske.
Wani zubin annoba ce zai turo kawai ya zubar da rawukan da yake so ya zubar cikin annobar. Ga coronavirus ai an gani, COVID-19, yadda mu aka nufa aka so ta mana
Haba ana.
a nan abu a nan, mu kuma Allah ya sa muna da ƙarfi.
Allah.
Mura ce to a kullum mu cikin ta muke ai mura su ita ce matsala a gurin su, amma mu corona da muke sha a kwatocin mu ma a iya lissafa ta da wata corona. An fahimta, kullum ga ta nan corononi iri-iri shan su muke yi muna zaune lafiya.
Akbar.
To su ne corona ta zama musu matsala, ta ɗebe su ta dinga zubar da su. In aka ga dama a yi California, a yi gobarar California, gobarar daji,
Allah Akbar.
ba sai an yi yaƙi ba, ba sai an yi faɗa ba. Au amrin min indihi, Allah sai ya kawo wani lamari daga gurinsa.
La hawla wala quwwata.
In kana da kasuwai auliya'a, su ne ka dogara kake ganin ranka yana hannunsu, su ne za su kare ka, su ne za su tsare ka. To Allah ya ce su ɗin ma ba su tsira daga kamuna ba.
Mm.
In na so sai in zo da wani lamari daga gurina wanda kai da ka jingina da su za ka yi nadamar jingina da su, ka san ka jingina da iska.
Bar.
Na ba ta an fahimta.
Na'am.
To amma da ke shi ruhi na addinin ya yi ƙaura daga zukatansu.
Na'am.
Ruhi na addinin ya yi ƙaura daga zukatansu tun tumɓuke harkar bayin Allah da aka yi.
Na'am.
Tumɓuke harkar bayin Allah da aka yi, aka kawo harka ta Yahuda da Nasara. Farkon ruhin addini babu kaman jin nauyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a rai.
Gaskiya ne.
To babu abin da aka wato abin babu abin da suka yi asara a cikin duk abin da aka raba su da shi kamar wannan. Duk abubuwa da aka zazzare musu aka rarraba su da shi, to babu abin da suka rasa mafi muni ya zama musu rashi mummuna kamar cire musu ruhi na jin nauyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da girmama shi.
Gaskiya.
An fahimta? To wannan shine babban abin da suka yi asara. To duk matsala kuma daga nan ta fara.
Gaskiya ne.
Saboda shi ruhin addini shine ganin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine ruhin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk zuciyar da aka cire mata wannan ta mutu.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Eh, ta mutu shikenan, kuma halaka ta saukarwa wannan zuciyar. To wannan aka cire musu, kuma har su ma suka dinga tarbiyyantar mutane akan wannan. Suna ɗaukan nauyin ya za a cirewa. Su kuma Yahudawa sun san cewa dama duk sanda aka raba musulmi da wannan ruhin, shikenan musulmi ya mutu.
Shikenan ya mutu.
Ina ba ta an fahimta. Musulmi ya mutu. Shi yasa kaga kullun tafiyar ta sufaye take damunsu, kuma sun san irin matsalar da tafiyar ta ba su a tarihi. Salahuddin al-Ayyubi ai sufi ne.
Na'am.
Duk wani jihadi da za ka gani na musulunci da aka yi shi futuhatu, za ga duk sufaye ne suka yi wannan futuhatu ɗin. In dai ba fa kashe musulmi ba, a su in kashe musulmi ne sun fi kowa a duniya, an fahimta. Yawwa, amma wato futuhatu wanda ake yin sa tun lokacin sahabbai, wanda za a buɗe gari a kai musulunci, gari ya dawo hannun musulmi, to in ka je kaga irin wannan to sai a hannun sufaye. Su ne suka yi wannan.
Mm.
Da haka shi yasa kaga sai aka ƙirƙiri musulmin da su kuma za su dinga yaƙi da wannan manhajin, saboda su sufaye wato sun dogara da Allah ne, ba iya dabaru kawai suke da su ba, suna da asma'ullahi husna, sannan suna da ibadu da suke ɗauka Wanda su yaƙin wani lokacin tun kan a fita yaƙin a darasin riga sun gama shi, sun ci nasara.
Gaskiya ne. Mhm. Allahu Akbar.
Wannan ne kawai za a fita a yi ne, amma an gama kaiwa Allah ƙara, an gama kaiwa Allah kuka tabaraka wa ta'ala, an gama shigar da buƙata, Allah kuma ya karɓa. Da an fito yaƙi kawai ɗaukin Allah kawai za a gani a yaƙi. To su sun fahimci haka, musamman daula ta ƙarshe-ƙarshen nan a daulatul Usmaniya. Kaga sai da ta kusan mulkar rabin duniya, daula Usmaniya. To wannan daular ta yi wa Europe illa, ta yi wa Europe illa mutuƙa da gaske. Da haka tun daga lokacin da suka samu waɗannan ɗawa'if ɗin, sai suka dinga ƙoƙari ana raunana musulmi, ana haɗa musulmi rigima a cikin gida, ta yadda za a shagala musulmi kada ma ya tunanin ƙera makamai, harkar technology da waye da waye da waye, duk ba wannan. An shagaltar da mu da cewar wannan hadisin ahad ne, wannan mutawatir ne, wannan kaza ne, wannan ai ta rigingimu dan hankalinmu ya ɗauki. Ko haka kawai aka kawo mana su waɗannan fitinannin, su kuma ba su da hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya subanta su da wauta. Da suna da hankali duk ba su yadda a yi amfani da su wajen raba musulmi ba.
Gaskiya.
Ba yadda za a yi banda mahaukaci taɓaɓɓe ka ce wai ka zana wani guri, kai ba annabi ba, kai ba lahiran nan ka je ka gano ya aka ka dawo ka zo ka ba mutane labari ba. Duk lalibe ake yi. Ka zo ka zana wata da'ira ka shigo da wasu mutane ka ce iya wanda suka shigo waɗannan nan kawai su ne suka tsira, kai da su. Wanda duk ba su ba kuma halakakke ne, kai ka san an samu taɓuwa a nan.
Ƙwarai.
Kana neman cikakken taɓaɓɓe ka samu. Shi yasa dawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su da taɓuwa. An fahimta? Shi yasa sai mun dinga uzuri. An fahimta? Duk da za a je a awon ƙwaƙwalwa za ga wallahi duk sun taɓu.
Na'am.
Manzo Allah sai ya ce sufahaul ahlami ne, masu wautar tunani ne, kwakwalwarsu ta taɓu.
Mm. Mhm.
To shi za ka gani in ba mahaukaci ba ka zo ka ce ai ba za a yi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kaga ba ka da kaga sai mahaukaci ai.
Sai ma.
Me yasa? Wai saboda ka ai shirka. To kuma shirka kuma a tafi lahira a yi shirka a gaban Allah, inda ya dace a tunkari kan Allah kai tsaye, ai lahirar ce tun daga shi nan ga Allah nan ko.
Mm.
To amma a nan kuma sai an bi tsani tsani a je a gun Allah ana ta neman kamun kafa.
Mm.
Shi kansa shugaban halitta alaihi salatu wassalam ba ku isa ku je gunsa direct ba, ba a isa ba sai an bi matattakala. Sannan za a je in a tadda shi shugaba sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya wuce gaban Allah ya ce da Allah yana so a zo a yi abin da ya kamata.
Mhm.
To amma mutum sai ya fito kuma da sunan da'awa ya ce ba za a yi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai mahaukaci ne wannan.
Kuma a yi da aiki.
An fahimta? Wai a yi da aiki. Shi kuma aikin nan fa wanda ake tawassuli da shi karɓaɓɓe ne ko?
Na'am.
To kai kun yi da Allah ya karɓa aikin? Har da garantin aikinka ya kai ka ce Allah ya ma dan shi? Shi ko ka san shugaban halitta karɓaɓɓe ne a gurin Allah da'iman wa abada.
Ƙwarai.
Amma ya ka bar nan ka tafi gantali. An fahimta?
Na'am.
Yau wato amma akwai sha'ani na taɓuwar ƙwaƙwalwa ne, shi yasa kake ganin wasu al'amuran ba da haka ba.
Mm.
Mun da tunani salimi, mutum ya tsaya ya tunani wani abun ba ma a karatu ba, shi da kansa zai gane cewar al'amarin nan ba gaskiya ba gaskiya ba ne.
Mhm. Na'am.
To shine nan Allah ta'ala ya ce fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim
Na'am.
Nadi.
nadimina. Sai Allah ya ce wa yaqulul ladina amanu, mu'minai suna faɗa suna masu mamaki daga halayen munafikai idan Allah ya tona asirin munafikai. Ce a haula'i alladhina aqsamu billahi, waɗannan su ne waɗanda suka rantse muku da Allah ya ku taron Yahudawa da mafi kaurin rantse-rantse, irin rantsuwa masu nauyi ɗin nan.
Na'am.
Aqsamu billahi jahada aymanihim, mutuƙar rantsuwarsu, innahum lama'akum, suka rantse cewar suna tare da ku da nasara da taimako da agaji, kamar yadda Allah ya kaitar a kansu a baya, wala in qutiltum wa in qutiltum ko lanansurannakum ko in an yaƙe ku wallahi za mu taimake ku. Allah ya ce habidat a'maluhum, ayyukansu ta rushe gaba ɗaya bini faqihim da sababin munafuncinsu, fa asbahu khasirina, sai suka zamo taɓaɓɓu a duniya, suka zamo taɓaɓɓu a lahira saboda munafunci. Bari ma suka fi kowa Mummunar makoma a ranar alkiyama, saboda su sun zama masu fuska guda biyu, su zo nan da wannan fuskar, su zo nan da wannan fuskar. Shi ko zulwa jahain la yakuna inda Allah wajiha, mai fuska biyu ba zama wa mai fuska a gurin Allah, ma'ana mai alfarma a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce, o ba ja ba? Ya allazina amanu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم.
Na'am.
فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Na'am.
ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله واسع عليم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah, man yartadda minkum an dini, wanda duk yayi ridda daga cikin ku ya bar addinin sa, Allah ya tsare mu da ridda.
آمين.
Wato zance ne ta fuskar tsautarwa da kuma wa'idi.
Na'am.
Wanda duk ya bar addininsa na gaskiya, man yartadda minkum an dini, ya musanya da wani addinin ba addininsa na gaskiya ba, ma'ana ya bar imani ya koma kafirci, to ku sani fa sawfa yati Allahu bi qaumin, da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai zo da wasu mutane makanakum, wanda za su tsaya a matsayinku. In ku kuka tafi, to Allah zai zo da wasu wanda za su tsaya a matsayinku, wanda suke muminai. Yuhibbuhum, Allah yana son su tabaraka wa ta'ala, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah.
Allahu Akbar.
Azillatin alal mu'mina, masu tsananin jin kai, masu kankan da kai ga muminai. A izzatin alal kafirina, masu tsanani, masu buwaya akan kafirai. Ibnu Kathir ya ce wannan ita ce sifar muminai cikakku. Ɗayansu ya zamo mai kankan da kai ga ɗan uwansa musulmi, amma kuma mai buwaya, mai izza akan maƙiyinsa, kamar kafiri, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Fati, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Yawwa, sifar sahabban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, wanda suke tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ne sahabbai. Allah ya faɗi sifar su ya ce masu tsanani ne ga kafirai, sannan kuma masu tausayi ne a tsakaninsu. Saboda haka yana daga alamar san Allah ta'ala ga mumini ya zamo mai taushin janibi, mai ƙanƙan da kai ga 'yan uwansa muminai.
Na'am.
An fahimta? Idan kuma kafirai ne da munafikai kuma ya zamo babu tausasawa, babu sauƙaƙawa tsakaninsa da su. Wannan alama ce ta cewa Allah yana son ka. An fahimta? Ka san wani shi kuma tsananinsa a 'yan uwansa muminai ne. An fahimta? Wani ya akasa. Shi tsananinsa muminai, 'yan uwansa musulmi su ya raina. In ya je gaban kafirai kuma nan ne yake sunkuyawa, nan su ne ababen girmamawa. Amma kuma 'yan uwansa musulmi su kuma ba. An fahimta? Kamar yadda galibin halin 'yan siyasanmu na arewa yake. In abu ya shafi kudu suna kyarma, suna rawar ɗari, su ga sun yi wa kudu wani laifi. Amma idan kuma abu ya shafi nan arewa, ya ga cin kashi da cin fuska duk ta ƙare a nan. In abu na can ne kuma ya ga ana kyarma, ana lallaɓa, ana tsoronsu. Mu kuma nan wai ba mu san kanmu ba. Sai ga mu ne ake, mu aka raina, ake takawa, ake abin da aka ga dama. Haka yake. An yi gwamnatoci a baya ko da za a kashe mutum ɗaya a kudu, kaga an tashi bataliyar gwamnatin tarayya an tafi ba da haƙuri da lallaɓa da kwantar da zuciya. A daidai lokacin da mu sai ka ji an kwantar da 200 a ƙauye kaza, 300 a kaza, a daidai lokaci ɗaya fa ake haka. An fahimta? Amma mu ba wai a je a yi a je gurin ba ko A fito a jajanta ma ba za a yi ba.
Inna lillahi.
A fito a jajanta ma ba za a yi ba. An fahimta?
Na'am.
To haka muke da waɗannan shugabannin namu na 'yan siyasa, yawanci haka suke. To alamar Allah yana son bawa ya zamo mai ƙanƙan da kai ga bayi. Shi tawadu'u shine ka dinga jin kai ba kowa ba ne har ranka.
Mhm.
Kuma dama koma kana jin kai kowan ne, ƙarya kake.
Gaskiya ne.
An fahimta? Ƙarya kake, kai ba kowa ba ne, ba komai ba ne malam. Ka tsaya kawai ka bi Allah malam.
Mm.
Ka bi Allah, ka ƙanƙan da kanka, kar ka taɓa jin kai wani ne, kar ka taɓa jin ka isa, kai ba kowa ba ne. Daga inda za ka gane ba kowa ba ne, da Allah ya datsa numfashinka.
La hawla wala quwwata.
Ka gane kai ba kowa ba ne ba malam. Komai sai an yi maka ma. Komai daidai da binne ka sai an kai ka za a binne ka. Komai sai an maka. In aka bakka kuma ka wulaƙanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In ba a binne ka ba ka gane ashe kai ba kowa ba ne ba. An fahimta? Kar ka dinga jin kai ba a isa ba, mu ba a isa kaza kaza ba. An fahimta?
Mm.
Yawwa, ɗan adam ba Allah baya son ɗan adam ya ji yana jin izza saboda ita siffarsa ce ai. An fahimta?
Na'am.
Yawwa, siffarsa ce. Ka zamo mai tawadu'u, ka zamo mai ƙanƙan da kai, ka zamo mai sakin fuska.
Mm.
An fahimta? Kai haba haba da kowa, kowa kai haba haba da shi. Wanda ya ƙi kula ka, kai kula shi.
Na'am.
An fahimta? Sheɗan da zuciya za ta zo ta ce in kai haka ka faɗo. Zai gane cewa kai yanzu a ƙasansa kake kenan. Shi ya ɗauke maka kai masa magana. To in ta gaya maka haka, ka ce mata a ni da annabi zan yi koyi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi shi yake farawa wanda ya gamu magana. Ba shi kenan ba? Kana ya to waye ya ci riba kenan? Shi kaddara ya ji cewar a ransa ya maka izza sai da ka fara kula shi, kaddara ya ji haka.
Mhm.
Kai kuma ka fara kula shi ka tuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake fara kula mutum in ya haɗu da shi, lalawa ya ci riba.
Kai ne.
Eh?
Kai ne.
To in shi ya ji haka, kai ka ji haka, duk kun yi asarar koyi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Wa kana yabda'u mallakiyahu bis salami.
Mm.
Kuma mallakiyahu aka ce. Man kaga ba babba ba yaro. To annabi ma ba ya girmi kowa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam ya girmi kowa. Ko da kuwa a wannan rayuwa ta duniya abin da Allah ya hukunta na cewar shekaru a wannan duniyar akwai wasu sahabbai da shekarunsu ya fi na annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi kuma ya fi kowa girma,
Mhm. Mm.
kamar yadda sai na Abbasu ya faɗa. Kai da annabi sallallahu alaihi wasallam waye babba? Ya ce annabi ne babba, ni kuma na fi shekaru.
Allah.
An fahimta?
Na'am.
To tare da wannan girman da wannan matsayin da yake da shi, to shi duk wanda ya haɗu da shi shi yake mai sallama sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An fahimta? To kai ko ai baka da uzuri ka ce ai baya mun daina mun magana, ni ma na daina masa. A'a, in ya daina kai yi masa. In kai masa bai amsa ba, ka ƙare mai na biyu bai amsa ba, ka ƙare mai na uku bai amsa ba, shikenan sallama shi.
Na'am.
Har abada ya ka ɗauke masa, kuma kai a ranka ba haushinsa kake ji ba. A'a, kawai ka ba da haƙƙin shari'a kansa, kuma shi kai kuma ba a ce ka ci gaba da so uku aka ce ka yi, shikenan sai ka bari.
Na'am.
Kuma wannan ita ce haƙiƙanin izza. Akasin haka kuma shine haƙiƙar ƙasƙanci.
Na'am.
Wane bai isa ni in masa wani, bai isa ka bi umarnin annabi ne, bai isa ka bi ba, wai wane ne bai isa ka yi masa magana ba.
Na'am.
An fahimta? Amma shaiɗan ya cuɗanya ma abin, amma ba za ka gane ba.
Na'am.
Wane bai isa ba, ni ya ɗauke wa, ni ma na ɗauke masa, bai isa in masa kaza ba. To ba shi ne bai isa ba, a'a, abin da annabi ya ce ka yi ne ka ce ba za ka yi ba, kai ka fi ƙarfin wannan. An fahimta?
Na'am.
To nafsu kenan da shaiɗan, ita dama abin da take so kenan.
Subhanallah.
Ko baka isa ɗin ba, ba kowa ba ne kai. An fahimta? Sau da haka daga alamar Allah yana son bawa,
Mhm.
to an ya kuna layyinul janibi mutawadi'an li ikhwanihi almu'minina. Zaka samu mutum in dai aka ce wannan dan uwansa ne mumini, za ga yana tausasa masa. An fahimta?
Na'am.
Yana kankan masa da kai. Wannan alama ce ta cewa kai abin son Allah ne. An fara zira, an fara zare ka daga layin gama garin mutane, ka fara shiga cikin hasawa.
Mm. Akbar.
An fahimta?
Na'am.
Ka fara shiga cikin kasa, saboda abun wani shi mai wuya ne a gunsa a ce wai ya sauke zuciyarsa ya kulawa ne wani abun nan daidai yake da ɗaukan dalaba ga mu a gurinsa.
Mm.
Wani kuma ya ji ba wata tsiya bace, in ya wuce gurin ya manta ya yi wallahi.
Mm.
To Allah ya datar da mu.
Amin.
نعم.
Fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu da sauran. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu ko yana son su suna son sa.
نعم.
Mm.
Yujahiduna fi sabilillahi, suna jihadi cikin ɗaukar addinin Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi a cikin sha'anin addinin Allah.
Mm. Mm. Allah.
A sha'anin gaskiya ba sa tsoron zargin mai zargi. Wannan muƙamin akabirul auliya ne, yana da wuya, yana da wahala.
Na'am. Allah.
Tsallake zargi wa kai duk abin da yake na daidai ka yi shi ba ruwanka da cewar mutane ya yi musu daidai ko bai musu daidai ba, a wannan yana da wahala ƙwarai.
Mm.
Zuwa wannan gurin yana da wahala ƙwarai.
Na'am.
A haka dai a baki sai ka ji kamar mai sauƙi ne, amma Allah ba mai sauƙi ba ne, ka jarraba ka gani.
Mm.
An fahimta?
نعم.
Ai gudun kada a ce kaza, gudun wane kai ya zaci kaza, gudun wane kai ya kaza, gudun wane kai ya kaza. To shi wanda ya tahaqquqi da wannan muƙamin na daina shayin halitta, na daina tsoron zargin mai zargi, to abin da yake daidai, abin da yake gaskiya, to shi za a samu a kansa ko duk duniya za ta yi gaba da shi, ba zai bari ba, zai faɗi gaskiya.
Allah.
Ina ba ta an fahimta.
Na'am.
To shine wala yakafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. Sai Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi.
ذلك
To amma fa wannan falala ce ta Allah da Allah yake ba da ita wa wanda ya so.
هنا بقى
Eh, ba ƙaramin lamari ba ne.
Mm.
Ka ji abubuwan da aka faɗa a gurin mahabba ta Allah. Sun Allah yana son su, dama sai da ya yi musu madadi da siffarsa, sannan su ma suka sami damar da za su so shi ɗin. Shi yasa shi ya so su sannan suka so shi. Yuhibbu wa yuhibbuna. Sannan aka ce a'izzatin alal azillatin alal mu'minina, a'izzatin alal kafirina, sifa ta biyu.
أزلت على المؤمنين
Sannan yujahiduna fi sabilillahi, sifa ta uku. Ce wala yakhafuna lawmata la'imin.
يخافون لومة لائم.
Wannan wanda ya haɗe su wannan, to ba ƙaramin ƙasar gumin waliyi za ka same shi. Shi yasa ka ji Allah ya ce sa haɗa waɗannan, to falala ce ta Allah.
Mm.
Man ittasafa bi hadhihi al-awsaf al-hamidati fa inna ma huwa min fadlillahi alaihi wa tawfiqihi lahu.
Mhm.
Wanda duk ya haɗa waɗannan sifa ababan yabo, dahir dai hakan yana daga falala Allah gare shi da datarwarsa gare shi.
Mm.
Wallahu wasi'un alim. Ka san ku shi Allah mai yalwan falala ne da kyautayi ga bayi, ga wanda ya cancanci a yi masa haka.
Allah.
Wannan ayar an ce da Abu Musa al-Ash'ari ya zo da mutanensa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su Allah yake.
Na'am. Kan haza.
Hum qaumu haza.
Mm.
Eh, suna mutanen Abu Musa al-Ash'ari.
Na'am.
An fahimta?
Mm.
To kuma malamanmu na Asha'ira suka ce duk ishara ce manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam da cewar mutanen da suke kan gaskiya aqida ingantacciya su ne ash'ariyawa ɗin nan.
Na'am. Na'am. Mhm. Mm.
Dan shi jagoran namu Imamu Abul Hasan al-Ash'ari ai jikan wannan din ne.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Saboda haka hum qaumu haza, ash'ariyawa. Kuma abin da zai ƙarfafi wannan hadisin buɗe Ƙustantiniya,
Mm.
ya ce za a buɗe Ƙustantiniya, ya ce madallan jagoran wannan rundunar, madallan wannan rundunar da za ta buɗe. To waye jagoran? Muhammadul Fatih ne, jikan Usmanu mai daula Usmaniya ɗin.
Na'am. Na'am.
Ash'ariyawa ne a aƙida su, manzo Allah ya yabe shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An fahimta? To su waɗannan ash'ariyawan da Allah yake ta musu wannan kirarin, daga cikin ɗabi'arsu idan aka yi fari a gari sai a zo kowa ya kawo abincinsa bakin gari, kamar yanzu a ce a haɗa a filin idi, kowa duk abin da ya rage a gidansa na abinci to ya kawo.
Na'am.
Saboda haka wani gwangwani ɗaya yake da shi, wani kuma yana da buhu 10. Sai ya je mai gwangwani ɗaya ya juye, mai buhu 10 ma ya juye, mai ɗaya ya kawo, mai kwano biyu ya kawo, duk gari kowa ya kawo nasa a juye, sai a raba daidai wa daida. Haka suke yi. Sai a raba daidai wa daida. Kai mai buhu 10 ba mamaki ƙarshe ka dawo ka tsira da kwano 10. Haka za ka karɓa kana murna kuma lami lafiya. To shine tun kansu zo Allah yake cewa za su zo, ga sifarsu, ga sifarsu, ga sifarsu. Mutanen Abu Musa al-Ash'ari kenan, Abdullahi bin Qais, Allah ya ƙara musu yadda. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Akwai ɗan uwa da muka ce yana cikin wanda suke bibiyan makarantar nan, mutumin Sokoto da aka sace yaransa har guda 4, watan su 5. To alhamdulillah an sako su. Gabaki ɗaya an sako masa su gaba ɗaya su hudun. Saboda haka suna wasu daga ciki su guda biyu suna asibiti, shauran kuma suna nan sun dawo. Akwai ɗan shekara 4 ƙarami, shi aka yi ta ji, to amma dai shi ne fi hayyan ma'afiyan ma ba abin da ya same shi lami lafiya. Saboda haka watan su 5 a gunsu, sun nemi a sai musu baburan nan irin masu tsadan nan, aka sai musu na miliyoyi wajen guda 5, aka tura musu kuɗi, suka riƙe suka ce ba su bayarwa. Saboda haka ƙarshe dai suka sa daga baya aka yi ta musawama, suka sa kuɗi wajen miliyan 100 ina ga suka kuma sawa bayan wannan. Aka yi ta neman alfarma, duk sanda za a yi waya da su ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi, da baran-baran ake ƙarewa. Amma albarkacin addu'a Allah ya hana su taɓa su. Ƙarshe dai miliyan 6 da wani abu aka bayar, Allah ya kuɓuto da su. To amma addu'a ce wanda aka yi ce a yi masa godiya na addu'o'i da aka yi ta yi. Kuma muna roƙon Allah duk wanda suke wajen su Allah ya kuɓuto da su, su kuma Allah ya mana maganin su, mu kuma Allah ya shiga tsakaninmu da su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Daren goma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sallah ta daren goma ta daren yau, raka'a 4 sallama 2. Kowace raka'a Fatiha 1, Ayatul Kursi 1, Inna anzalnahu fi lailatul qadri 1, Qul huwallahu ahadun 13. Idan an idar za a karanta ya latifu ya latifu 100. Sallah raka'a 4 sallama 2. Kowace raka'a Fatiha 1, Ayatul Kursi 1, Inna anzalnahu 1, Qul huwallahu ahadun 13. Idan an idar za a karanta wannan suna ya latifu ya latifu 100. Allah ya datar da mu. Shi latifu sunan Allah maɗaukakin sarki da mutum ke samun lutufi duniya da lahira.